Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsi a yau Asabar, wanda a cikinsa za a ji cewa Amurka ta ce za ta kwashe sojojinta 5,000 daga Jamus sakamakon saɓanin diflomasiya tsakanin ƙasashen biyu kan yaƙin Iran. Shugaba Trump ya gaya Majalisar Dokokin Amurka cewa baya buƙatar amincewarta akan yaƙin na Iran. Ƙungiyar lauyoyin Najeriya ta yi kira da a sake fasalin aikin lauya a ƙasar tare da buƙatar lauyoyi su daina dogaro kacokan akan ubangida, ta yadda harkokinsu za su iya ɗorewa tsawon lokaci.
Yawanci akwai kamfanoni na da aka san su, amma daga mutuwar mai kamfanin shikenan wannan kamfanin sun mutu. Haka shi ma harkar lauyancin yake matsala ne a Najeriya.
To shin ta waɗanne hanyoyi ne ake iya kamuwa da muguwar cutar na ta zazzaɓin lasa da ɓera ke yaɗawa?
Idan mutum ya samu alaƙa da wannan ɓeran da take kawo wannan lassa fever ɗin, daga fitsarinta ko bahayanta ko cin namanta ko kuma mu'amala da wanda yake da ɗauke da wannan cuta ta lassa ɗin.
To za a ji ƙarin bayani da ma hanyoyin kariya a filin Lafiya Zinariya. Ni ne Muhammad Annur Muhammad zan gabatar da shirin. Za mu fara da labaran duniya.